Duk mahassadi, duk wanda yake hassada, to hassadarsa fa tana da tasiri ga wanda yake wa hassada. Idan baka gane ba, idan ka gane wani yana maka hassada, to ka nemi tsari fa daga matsalar hassada, dan ku hassada fa za a iya yi maka ita kuma ta maka tasiri. Za ka dana ce ai wani hassada yake mun, to da yake maka hassada sai ka kwanta kana bacci. Kalli fa ya ce wa ruhul hasidi mu'dhiyatun lil ma'sudi adan bayyinan. Mai hasada yana cutar da wanda yake yi wa hasada cutarwa mabayyaniya. Kai yanzu har yanzu baka gane muhimmancin saukar da falaki da nasi ba, da Allah ya ta faɗa wa min sharri hasidin idza hasada. Allah ka raba mu da sharri mai hasada idan ya hasada. Yanda ka ga mai kambun baka yana yin tasiri a jikin ɗan uwansa, wallahi haka in wani yana maka hasada, in ran nasa mai kaifi ne, in hasadar tasa mai kaifi ne, wallahi sai ta zubar da kai. In ana maka hasada ka iya kamuwa da ciwo fa. Mai hasada fa har ruqiya ake masa. Wanda aka masa hasada akan zaunar da shi a ta zabga masa ruqiya, saboda me? Saboda ana masa hasada, bari a mai ruqiya Allah ba shi kariya daga mahasada. Kuma duk iyayen mu sun riga sun gaya mana wannan, iyaye da kakanni, cewa ku rinka yawaita hasada dan ai addu'a sadaka dan maganin hasada. Kuma sun koya mana mu rinka ɓoye abubuwan mu saboda gudun mahasada. Amma yau ba mu da sirri, duk abin da ka mallaka ka samu za ka bunka shi, wani ma a fili zai yaɗa shi. Mutum ya yi je ya yi takardarsa ta digiri, ya yi ya gama ya ci, sai ya liƙe ta sai ya nuna a duniya. Gani kake kowa ne zai maka murna? Wani yana da hasada zai maka baƙin ciki hasada, kana koma gida gobara ya kama ta, ko ka kasa cin moriyar takardar. Musamman wannan lokaci da yake cike da fitina, wanda yake da wata 'yar dama to ya san da yadda zai kula da damarsa. In dai ka yadda akwai hasada kuma hasada tana da tasiri, to sai ka nutsu. Kuma waye ake wa hasada? Me shine ake wa hasada? Ana iya maka hasada akan ilimi. To shi yasa annabi ya baka azkar, zikiri da zaka rinka yi da safe, zikiri da zaka rinka yi da yamma. Dole idan ka zo karanta azkar ɗin nan ka karanta wani zikiri da annabi ya koyar maganin hasada. Shi yasa annabi ya koyar da mu kullum idan mun yi sallar magariba mu yi qul wallahu kafa uku, falaki na kafa uku, nasi kafa uku, akwai komai a ciki. Annabi ya koyar da mu kullum idan mun yi sallar asubahi qul wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Saboda duk waɗannan abubuwa na fitintinin mutane akwai a ciki. Kuma Allah ya sani muna rayuwa da mutane yau da gobe. Farkon fitanka zaka fita cikin jama'a, kayi kan da garki, kayi addu'a, ka gama hada-hadarka, ka dawo gida, za ka yi magariba, ka daɗa yin wannan addu'an don Allah ya kare ka daga mai sharrin masharranta. Amma da yawa daga cikinmu ba a yi, ba mu yi ba, matanmu ba su yi ba, ‘ya'ya ma ba su yi ba. Sai ga wancan an buge shi, wancan ya faɗi, wancan ya kamu da wani ciwo an kasa ganewa, ana ta zirga-zirgar asibiti, an kashe miliyoyin kuɗi, likitoci sun kasa ganewa. Ba mamaki larura ne ta wata ciwon hasada da wani yake masa. Idan ana maka hasada fa, komin dukiyarka da arzikinka zai iya tasiri ya lalata dukiyar. Kuma hasadar tana gudana ne ai da ikon Allah. Ai annabi ne yake gaya mana yana da tasiri. Tunda yanzu ma ba ga kambun baka yayi ba, kuma an gaya mana ga maganin abun, to hasada ma tana. Kuma matsalar shine ba za fa ka gane waye yake maka hasada ba. Wallahi ba mamaki ku kwana ku tashi tare da shi, Amma yana maka hasada. Menene hasada? Tamanni zawalu ni'matil ghair. Kayi burin ni'imar da Allah ya yi wa wani ba kai ba, Allah ya raba shi da ita. Kai sabon gida, wani in ya zo ya gani bakin ciki ce ka bai so ba a ransa, sai da ya ji zafi ya aka yi wannan. Ka yi sabon mashin ɗinka yana danja danja, wani ya gani ya ji ciwo, me yasa wani ya mallaki babur? Bai zai iya fitowa ya yi magana ya faɗa ba fa, amma wannan bala'in hasadar yadda ka san kibiya, haka Ibn Qayyim ya ce yana ratsa mutum, ya tasiri a jikin mutum sama da harbin kibiya. Kasuwa ce ta yi kyau, shago ana ciniki, mu'amala harka tana gudana, Allah ya jarrabe ka mai hasada ya gifta, kuma Allah ya kaddara tasirin, wallahi sai ga abubuwa su lalace.